Wallahi.
Idan kuka saki na waiga na dawo na ga wani a gurin nan, zan ma hukunci mafi muni wanda zai je ya ado da shi.
Nake da duk 'yan matan da nake zuwa gurin su, ni ba a yi min irin wannan.
To uwar Hajara ce wannan.
To kuma sai ki fito, baiwa Allah, ni gurin ki nazo, wurin Hajara nace nazo ko?
A banza kira da gidan kurma.
Menene haka ne?
Ki tsuguna ya san uwarki ce kafin in gama da shi. To ai kai ma tsuguna za ka yi.
Wallahi wallahi ba zan tsuguna naki ba, na rantse da Allah. Hajara, ki samu kawai 0 0 kawai.
Mama 0
Goya mu ba kai ne mahaifina.
Nawa za ka biya ni?
Amfanin zunubi romansa.
Zan ɗaure ki wallahi, wallahi zan ɗaure ki.
Baban maciji. Baban maciji.
Gaskiya yau gwara abin mu kashe miciji.
Gaskiya.
Da wai ina iyayenki ne ko shegiya ce faɗa min.
Rashin kunyin da yake ba na son kina kula shi.
Ariel, Manci, ku rinka zuba mana ido akan wayan nan.
Daddy, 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 an dawo.
Kai yanzu ba za ka yi wace fa nan ka kawo wanda mu samu mu sa a bakin mu ba.
Daddy, ba kuɗi gari, gari babu kuɗi.
Idan ka kuma tsokana ta ko ka tsokani wani ma na gani.
Ni na sassara ka tun daga kan ƙafafuwan.
Dan Allah dan Annabi ka haƙuri.
Ke ce baban yaron tsamrarren yaron nan, kandararren yaron nan, ci baki ba ko?
Ki sa afa ki fita ki bar gidan nan. Idan ba haka ba zan sa a yi mun raga-raga da ke a cikin gidan nan.
To ai da ba sai kin faɗa ba. Kowa ya ganki ya san ke tsohuwar ƴar bariki ce. Dan haka na faɗa miki, ni ba da ke zan yi ba, da ɗanki zan yi.
Zan ake.
Kada ka manta fa uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ni.
To kin san me nake gaya mata?
Shi sai ce wai yana so.
A kake faɗa haka. Kin ba faɗa haka ba wallahi, ina zuwa wancan bi gaskiya tsakanin.
Allah ya ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu kishe mu, da ba mu da wanda bai san mu dan ba uwar abin da zai Luwai.
Tashi ka ba mu.
Ni wallahi ba na san wannan.
Ba za ka tashi ba.
Daddy, ka biya faɗa ni ka ja ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba Allah.
Munafiki, munafiki. Zo nan, zo nan, na ganka.
Yau kwanan ka bi ban ganka ba. A shekara nan gidan ko?
Wani wace ce wannan ɗin ne?
Uwarki nace da ina wunin.
Ba kowa a gidan ne ba ko yaya ne ya ake ciki?
Malam, lafiya kuwa?
Ai lafiyar kenan, kuma lafiyar ce ta kawo haka.
Ban gane ka bane ba.
Au.
Ban kawai ka shigo wa mutane gida ko sallama babu?
Ke tun da kike a tarihin rayuwarki kin taɓa jin an ce masu gida sun shigo ma sun yi sallama yanzu za su shiga gidan ubansu?
Gidan?
Ubana.
Wani ubanka?
A'a, wai kada a ce ke ce yanzu mata a cikin gidan nan.
Kwarai kuwa.
To, ya yi daidai, to ni ne dan baba ba. In kika ji ana dan baba.
Malam?
Eh.
To ban ga kayi kama da malam ba.
In kika ji an ce albasa ba ta yi halin ruwa ba, ai mu ne. Na gaya miki mu ne.
Daga ina?
A kin ga. Ki sai daga ina nake? Daga mai mujiya nake. Na ci tafa, na ci hirji, na ci jibiya da kike gani na nan.
Mai mujiya ma.
Allah ya dawo da ni dai na dawo.
A'a.
Dan malam ya dawo cikin gidan ubansa.
Yanzu dai fita za ka yi, sai na kira malam in ya nuna ya san ka. Ba zai yi kawai ka shigo min cikin gida ina zaune ba.
Kin yi saɓo, ki isi fari tun yanzu. Kin taɓa ganin an kori ɗa a gidan ubansa?
A'a, ni dai kan za a gano. Ban san ka ba fa malam, kuma ba a ban labarin za aka zo ko yaya ba.
Ai zama duk mai naƙuda ta samu katifa ta ce nan gani sai na haife nan ku gidan ubana zama duk wallahi ba inda zani.
Malam!
Ki fito ki kawo abinci na na rana in ci na kwaso hanya.
Daga zuwa?
A'a.
Me kika zo yi gidan ne? Ki girka mana mu ci mu ƙoshi mu sha ruwa mu kwanta mu huta, don yanzu hutu muka dawo gida ai.
Ha, lallai dai kam. Malam fa ni gaskiya ba zan yarda ba. Ban yarda da kai ba.
Ba ke yarda da ni ba. Ba ke yarda da ni ba.
Baka ma ban baka ma kama da malam ba.
Ɗaki zan shiga ma in kwanta in huta.
Wani ɗakin?
Ɗakin mu.
Wani ɗakin?
Yar uwa rabin jiki. Ina za ki je ne haka na ga kin ci kwalliya haka, kin yi make up ɗinki haka kamar za ki tafi Lagos.
Kai, ai in gaya maka, kasuwa ce za a buga ta wacce ba a taɓa buga irin ta ba. Kai kayi kuɗi fa.
Tun yanzu ma ba zan fara dariya.
Ka warke kawai ka yi dariya.
Alƙawari ɗaya za ki mun, ni waya kawai nake so ki canja mun.
Waya?
Eh.
Kai waya kawai kake so? To ai in gaya maka, ba ma waya ba. Duk abin da baka taɓa tunani ba sai ka same shi akan wannan sabgar da za a buga. Kai na kusa da kai ma sai ya san ka samu kuɗi.
Sista, bari in tambaye ki mana dan Allah. Wa ita wannan matar buhun shinkafan nan haka kike fama da ita a gidan nan, ta bi ta sa mana ido ta tsane mu.
Kai ma ka faɗa. A kai ma ka faɗa, wannan matar? Wannan matar? Ai in gaya maka, sa idan da take yi min a cikin gidan nan.
Eh.
Har gwara ma a yi min a waje. Wannan ai ta bi ta takura min, ta takura wa rayuwata. Dan ma wallahi ni daidai nake da ita. Warki ce ni daidai kugun kowa in gaya maka. Wallahi kar ka saurara mata. Ai bari, dan ma babanmu yana son mu. Yana ɗaure mana gindi. Baya bari ta raina ni in gaya maka. Idan ta zo tana yi min abu, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba.
Yanzu kin san me abin yi? Ai dole tunda muna cikin gidan nan ne ma Allah ya dada ni na dawo ko? To ai dole mu ɗau mataki a cikin gidan nan, ba za mu taɓa zuba ido mu ga abubuwa yana faruwa da mu ba mahaifiyarmu ba ta sa mu a gaba ta sa mana ido ta tsane mu, ƙarya take.
Kai me kake ganin za a yi?
Kawai mu haɗa ta da 'yan daba su sassara mana ita.
Shine daidai.
In kuma ba haka ba mu mata shegen duka da kanmu.
Sassara ta. Ai wallahi abinda za mu yi mata kenan.
Shi hakan ma yayi.
Matsokaci.
A to. Waye a ciki? Baba ne ko sistem ma oho. Sista! Kin san fa ka'idan mu, dan Allah ki fito. In baban ne ma ka fito dan Allah. Kai. Sista! Kai, sista! Kai, kai. Aisha! Baba! Oh, na gane wacce take ciki. Ai daga gani ma ita ce wallahi. Ita ce. Wannan masifa da mai taikama kuna da ka'idar ku Allah ana kakkarya muku doka a cikin gida kai da gidan ubanka. To ki fito. Ki fito. Baiwar Allah. Ba fa a mana haka a cikin gidan nan fa. Mu fa ka'ida ce fa da mu fa a cikin gidan nan fa. Mutum ko kai dan gida ne baka wuce minti 5 a cikin banɗaki. Ko fitsari za ka yi, ko kashi za ka yi, ko wanka za ka yi. Ki daina mana haka fa gaskiya. Kina ji ina ta kwankwasa ƙofa ana ta magana kin yi shiru kamar wacce take naƙuda a banɗaki.
Ko kallo ba ka ishe ni.
Wallahi a'a.
Ko uban kuma bai ishe ni kallo balle ya ce kai da kanka.
Ubanwa. Ubanwa. Uba fa bai fi uba ba fa in gaya miki fa. Ke fa ba uwar mu bace ba, dole in rama zagin da kike min, na rantse da Allah zaki zo. Kai. Lalle ma matan nan. Ko ubanmu to bari sista ta zo in gaya mata duk abin da kika yi, wallahi Allah sai mun rama. Kawai mutum yana jin fitsari ni na san wallahi Allah na rantse da Allah na so in mare ta ma. In baban ya zo in faɗi dalili zagin sa tai na na da ke ta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. DJ. DJ.
Asabe.
Tun ɗazu na zo
Ina ta magana, ina ta sallama, baki magana ba ne haka?
Asabe kenan. Lafiya ba lafiya ba, Asabe.
Tunanin me kike yi haka?
‘'Ya'yan miji ma kaɗai ai sun sa ni gaba. Kuma kin ga malam baya cewa komai. Yaya ba zan zaki ganni cikin wannan halin ba? Ya ba zan yi tunani ba?
Ayya, wannan ai ba wani abun bane ba. Ita damar rayuwar aure ta gaji haka. Kuma ki tuna, ita aure biyayya ne. Aljannan mace tana ƙarƙashin ƙafar mijinta. Haka za ki dinga yin haƙuri.
Ni dai kawai tunanina, damuwa na, yaran nan su canza su zama mutanen kirki. Da ma malam ɗin zai dinga gaya musu, shi ma ai yaran za su gane, amma ni kaɗai nake faɗa ba. Sai dai ku taya ni da addu'a
Ba komai, ki dage da addu'a. Duk mutum abin da yake a rayuwarsa, inda yana addu'a, zai ci ribar rayuwa.
To shikenan, Allah ya sa mu dace. Na gode, Asabe.
Sista, wayan nan wallahi ta mun kyau sosai. Na gode fa.
Wasu sai dai ku ta warka zaman ku ni ko ta irin wacce ake dan ganin Saudiya ai a
Ai baba, ka sha kurumin ka, kafi ƙarfin waya.
Matafiya ne.
Ko ku saurari iskar.
Daga TikTok series film. Action.
Daga
Daga TikTok series.
Mu je a jere, mu je, action.
Daga TikTok series film.
Bai ba, kuma Daga TikTok series film kawai lokaci guda.
Ku koma, ku maimaita. Action.
Assalamu alaikum masoyana. Za ku fara kallon sababbin fina-finan a cikin tashar Daga TikTok.
Shiga abu. Action.
Daga TikTok, sabon shirinmu yana nan fitowa, ku jira mu.